Shekara guda kana abubuwan shaiɗanci. Rana ɗaya ka ware kawai ka wani abu na kirki, na ilmantarwa. Za ka yi mamakin wanda za su kula kama akan wannan abu.
Wane ya haukace, an kira shi can an bashi miliyan 5.
Kaga Zan ce wannan abu mai kyau yake yi.
Wane ya haukace. Ai abu mai kyau ne. Ai ba yadda za a yi ka gaya mai.
Kamar wannan yaron da ya je yake sa toka a jikin shi, kaga ranan ya fito yana maganan yana so wai zai sai ya tafi viral, yayi trending. Aka zo Yayi saboda ya sa a ran shi, amma ta yanda ya bi abu bai kamata ba.
Ya kuma yi trending.
Dole kuma sai sun yi haka za su yi trending, domin mutanen mu yanzu sun mayar da cewar kamar a kusan shi mai kuɗi da basarake yawanci ya fi son wawa a kusa da shi.
Kana yin magana wace zai hasada kai.
Kuma babban matsalar da take faruwa, duk lokacin da wani abu ya faru a unguwa, yaro ɗaya ya fara ɓaci, wallahi duk sai ya ɓata kaf ɗinsu.
Sai ya shafe su. Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Arewa 24 Podcast. Shirin Arewa 24 Podcast shiri ne da muke gayyato masu ruwa da tsaki, masu tunani kala daban-daban domin mu zo nan mu tattauna mu samu mafita musamman abubuwan da suka shafi al'umma. A cikin zauren namu na yau muna da baƙuncin Hauwa Yahaya Musa da kuma Aliyu Muhammad Sagagi. Barkanku da shigowa cikin Arewa 24 Podcast.
Barka da Malam Isa.
Maudu'in da za mu tattauna a yau shine yanayin da matasa suka shiga musamman a kafafen sada zumunta wanda suka shafi TikTok, Facebook, Instagram da dai sauran waɗannan kafafen sada zumunta. A nan yankin namu, kusan zan iya cewa arewacin Najeriya, wasu abubuwa suna ta faruwa yanzu wanda na san kuma kun sani kuma kuna gani, wanda za ku ga yara suna yin wasu bidiyoyi da sunan content creation. Wanda shi wannan bidiyon ka gan shi ka san cutarwa ce ga su ko kuma ahalinsu, domin in ta shafe su ta shafi ahalinsu. Shin Malam Aliyu, zan fara da kai, shin me yake jawowa matasa suke yin irin waɗannan bidiyoyi?
Jama'a salamu alaikum. Wato ni kusan yanda na kalli wannan abun, zan iya kiransa kamar sabuwar annoba ce da ta zo wa matasanmu na arewacin Najeriya. Tunda su ya kamata in yi magana a kansu, su muka fi kusanci da su, muke tare da su.
Na'am.
Wani abu ne wanda ƙalubale ne ga su matasan da kuma iyaye. Wannan abun da yake faruwa, wanda na fi ɗora wa alhaki iyaye ne. Da yawa waɗannan yaran da suke yin bidiyo da sunan content creation, kusan dukansu a gaban iyayensu suke. Wanda ya kamata a ce iyayen ne tun farko idan abubuwa suka faru irin waɗannan su fara jan su a jiki, suna nuna musu ba daidai suke yi ba. Da yawa ka ɗauka ko a mata ma, TikTok da suke zuwa a yi bidiyo a yi raye-raye duk kusan a gida ake yi.
Gaskiya ne.
Kuma wata kamar wani abu ne da yake zuciyarsu suke fitar da shi. Wanda in iyaye suka ba su dama a zo a zauna a tattauna, ke me yake damun ki kaza, matsalar su ce da za su fito su ba sai sun zo midiya sun bayyana ba.
Ba sai sun zo midiya ma sun bayyana. Na'am.
Ko a waƙoƙin za ka ga emotional abu, wani abu ne da yake faruwa da su suke hawa wata waƙa wacce take nuna akwai damuwa ko ta soyayya ce ko ta wani abu da ya shafe su, wanda iyaye ya kamata a ce a lokacin su ja su a jiki su ji menene matsalar su, amma ba su yi ba.
Na'am.
Su kuma yara da musamman samari yanzu da ake fita neman followers ta ko halin ƙaƙa, neman a yi trending, a zo a ɗau bidiyo mutum ya zo yana zuba sai trending suke so su yi.
Da ka ma tambaye su za su ce ma ai trending suke so.
Kuma abu dole kuma sai sun yi haka za su yi trending, domin mutanen mu yanzu sun mayar da cewar kamar a kusan shi mai kuɗi da basarake yawanci ya fi son wawa a kusa da shi. Da haka sun fi jan irin waɗannan, wannan mutum zai zo ya ɗan yi wani hauka, shi wannan haukan shi aka fi aka
Wato Malam Aliyu, in ka duba ma kaman su waɗannan masu abun, za ka ga mutum yana yin abu har kiran shi ake yi maybe a masa wata kyauta gagaruma kamar ya wata abu bajinta.
Kwanan nan
Kuma za ka yi mamaki wanda za ka ga sun ɗauko wannan kyautar sun ba su.
sun ba su kuma the same wannan a lokacin akwai yara da suke musu wahala a ƙarƙashin su, ba su yi musu wannan abun ba.
Ƙwarai.
Amma saboda wancan in aka yi, tunda shi ma ya yi trending, shi ma wannan kyautar da ya mai shi ma trending yake son yi.
Neman shi ma trend. Na'am.
Da haka in ya jawo wannan wanda ya yi trending ya mai kyauta, za a faɗa cewa wane ai ya yi ƙoƙari ya taimaki wannan.
Shi ma za a yaɗa magana So yanzu dai a duƙunƙule ina jin kaman ita rayuwar ma yanzu ta koma kawai mutum yayi suna in kawai
Yawwa, ko ta halin ƙaƙa ana buƙata a yi suna. Kuma abin da yake faruwa, idan yaro ya yi suna, to shi ma babban so yake sai ya yi suna ta wajensa.